Babbar matsalar ƙasar nan shine rashin samun shugabanci na gari.
A ƙasar nan idan kana riƙe da mukami irin nawa, ko ta halin yaya, kada ka sake kujerar ta ƙwace maka.
Kullum ba su da wani buri illa su ƙaƙaba wa mai kuɗi laifi.
A yanka abin ne tare da mu ta ce kuma za ta yi mana haka.
Sai na jefa wannan yarinyar prison, hankali na zai kwanta.
Muna da party kuma muna bukatan almost 10 million naira.
Ai kuɗin yayi yawa.
Yaya fa kuɗin da za mu yi amfani da shi ne na kandi a makarantar mu.
Na kandi?
Za mu bata, 'yar mu ce.
Ai tun da ake fati na kandi a makarantar nan, bana tunanin an taɓa yin makamancin wannan.
Good morning. How are you?
My dad contributed 5 million naira.
Try and study hard, for your exam is near.
Any questions?
I have a question. 3 sata plus 3 sata is equals to what, sir?
Is equal to 6 sata.
Ni dai sunana ne Alnasu. Kamar yadda kowa daga cikin ku suka sani. Ina tunanin ke ma kin san da haka.
Ni ba na son wannan girman kan naki da ke, domin alhalin baki ba kowa ba a cikin mu.
Har mutuncin mu ya zo ya zube fa.
Har yanzu muna da sauran lokaci da za mu iya kare mu.
Duk da waɗansu mutanen suna da jiji da kai da girman kai da ɗagawa, alhalin suna kai kansu inda su sun san ba su kai ba.
Kai ka isa mu nemi taimako a gurinka?
Idan Allah ya baka ƙwaƙwalwa, za ka yi amfani da ita wurin samun kuɗi a nan gaba ko kuma abin yi na kasuwanci. Akasin haka shine ga mutum ya buge da dukiya da tunkawo daga dara ta wani mahaifinsa ko kuma abokinsa.
Iyali Productions Nigeria Limited, back on track with Yanayi.
We have information one of your students was being kidnapped a wannan makarantar.
Oh my God!
And the demand ransom is 10 million naira as requested by the kidnapper.
Nihal Nasir.
Oh, ka san da maganar kenan.
A halin yanzu sun fara bincike domin gano wanda suke garkuwa da Nihal.
They want to downgrade and disgrace us.
Keep quiet!
Sorry, sir.
Mijina ne 'yan sanda suka kama shi, wai suna zargin shi da ɓatan ƙanwarka.
Ba na zargin sa.
To amma me yasa ka bari 'yan sanda suka kama shi?
Ba na so in dinga shigar masa aiki.
No fight, no drama, no hate. It's Yanayi.
Idan har za ku iya kama Garba a matsayin suspect, shi ne yasa ba za ku kama shi ba.
Ya kamata mu zama jajirtattu. Mu daina bawa masu garkuwa da mutane kuɗin fansa. Just calm down. Komai farko zai yi ƙarshe.
Muna da buƙatar ƙarin lokaci.
Lokacin da mahaifinku ya rasu, ya bar muku dukiya mai tarin yawa da kai da Nihal, haka ne? Shin dukiyar Nihal a wajenka take koko a gurinta?
A wajena take.
Me isa kai ne kake kula da dukiyarta?
Ok, ni kuke nufin na sace Nihal saboda I can understand your body language.
Bincike ne zai tabbatar mana da gaskiyar abin da ka gaya mana ko akasin haka.
In kama ni shine zai fito da Nihal, samun amfa.
Yanayi. Produced and directed by Muazzam Idiyari. It's taking over your Thursdays, 8 p.m., October 2nd, hitting your screen soonest.